Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Da fatan kowa ya wuni lafiya. To, akan matsalar WhatsApp shine yau za mu yi bayani, saboda jama'a da dama gaskiya suna cewa suna yi, suna yi, amma abun sai ya yi kuma ya dawo ya ƙara samun matsala. To yanzu za mu nuna muku wata hanya, insha Allahu idan kuka bi ta komai zai warware da ikon Allah. Misali, kamar ga WhatsApp ɗinmu nan, mun shige shi kamar haka, sai mu sa lambar wayan mu kata. Lambar wayar da aka rufe mana WhatsApp ɗin gashi, mun danna next, gashi an nuna mana wannan number is banned from using WhatsApp, contact support for help. Sai mu danna support, kamar gashi nan support da aka rubuta, mun danna shi. Kun ga za su nuna mana "Describe your problem". Za mu rubuta misali, "Dear WhatsApp support team, my WhatsApp number has been banned. Please help me to unban it." Sai mu rubuta lamba kamar haka, da kuka ga na rubuta lambar haka za ku rubuta ta, misali +234, sai ka sa lambar wayar taka wadda aka rufe, wadda ta daina WhatsApp ɗin. To ni ga lambar nan shine 70 12 09 10 41. Ga number na rubuta kamar haka, sai ka tura musu. To da farko idan an da aka yi banning ɗinta, ka yi screenshot ɗinta. Misali ga ni ga screenshot ɗinta na yi, gashi na yi screenshot ɗin abun. Ina ma na yawa, gashi na danna. To sai in danna next. Idan dai kai rubutun haka da ka ga na tsara shi haka kai, sai ka danna nan "This does not answer my question", sai ka danna gurin. Za su kawo ka nan, suna kawo ka a nan cikin Gmail ɗinka kawai ga inda wannan shi za ka danna. Kana danna shi kenan, matsalar ka insha Allah ta warware. Za ka ɗan jira 'yan mintota, za su turo ma da saƙo ta Gmail ɗinka. Insha Allahu kana yin haka number ta ebe. Za ka jira za su turo ma saƙo. To suna turo saƙon shi kenan, number ka ta dawo daidai insha Allah. Na gode. Don Allah ku danna mana alamar like kuma ku muna sharing saboda 'yan uwa su amfana. Na gode.